Saboda yanayin lokaci, kuma gashi manya-manyan malamanmu da suke wannan guri, kusan duk abin da ya kamata a faɗa sun riga sun faɗa. To sai dai saboda neman albarkar su ba zan yi shiru ba, ni ma ban ce wani abu ba. Unwanin da aka sa wa wannan zama shine kowa arzikin Annabi yake ci. To idan muna so mu gane wannan a gurguje, akwai hadisi da Malam Lakum ya fara karanto mana shi na maganar cewa sanda Annabi Adamu ya yi tarko aula. To wasu daga cikin malamai sun ce fatalaka Adamu min rabbihi kalimatin ɗin nan ana nufin tawassuli da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To hadisai ne suka tabbatar da wannan, wanda Imamu na Hakim ya rawaito wannan hadisi, Dabarani a cikin Al'ausadu da cikin As-Sagir duk ya kawo wannan hadisi. Saboda yanayin lokaci ba za mu dinga faɗan lambobin hadisin ba, za mu dinga karanta a gurguje. Abinda zan ɗauko a cikin wannan hadisin nukudar shine ko mahallin shahid a ƙarshe, bayan Allah subhanahu wata'ala ya tambayi Annabi Adamu cewa ta yaya ka san Annabi Muhammadu bayan ban bayyana halittarsa ba? Sai ce saboda na ga ka haɗa sunanka da nasa a jikin ƙasan al'arshinka, sai na san cewa ba wanda za ka haɗa sunanka da nasa sai mafi soyuwar halitta a gurinka. Sai Allah ya ce ƙwarai ku kayi gaskiya, shine mafi soyuwar halitta a gurina, kuma walaulahu ma khalaqtuka, ba dan shi ba da ban halicce ka ba. Allah ya gaya wa Annabi Adamu cewa ba dan manzan Allah ba ba zan halicce ka ba. To idan muna so mu gane cewa kowa arzikin manzan Allah yake ci, mu ɗauko wannan kalmar walaulahu ma khalaqtuka. Allah ya ce wa Annabi Adamu ba dan shi ba da ban halicce ka ba. Shi kuma Annabi Adamu shine abul bashari, shine uban talikai gaba ɗaya, ko kuma mu ce uban mutane, ta shi aka samar da mutane baki ɗaya. Kamar yadda Allah yake cewa ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahidatin wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa. Allah ya ce ku ji tsoron ubangijinku wanda ya halicci wata rai guda ɗaya, shine Annabi Adamu. Wa khalaqa minha zawjaha, daga wannan ran ya halittar mata da matarsa, ita ce na Hawwa'u, daga jikin haƙarƙarin Annabi Adamu aka halicce ta. Waɗannan su biyun, Annabi Adamu da Sayyida Hawwa'u, sai Allah ya ce wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa. Sai ya zama Allah ya yaɗa, ya halicci mutane da yawa, maza da mata, daga waɗannan halittun guda biyu, Annabi Adamu da matarsa na Hawwa'u. To kaga kenan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama saboda shi aka halicci Annabi Adamu, shi kuma Annabi Adamu shine asalin mutane baki ɗaya. Abinda aka halitta a bayan ƙasa su kuma sai Allah ya ce Allah shine khalaqa lakum ma fil ardi jami'an summa stawa ila samai. Khalaqa lakum, Allah ya ce ya halitta saboda ku ma fil ardi jami'an, abinda yake duka bayan ƙasa. To muka ɗauko waɗannan nata'ijin, abinda zai bamu, muka ɗauko waɗannan ƙadiyoyin, abinda zai bamu shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallama saboda shi aka halicci duniya baki ɗaya da abin da yake cikinta. Ka ga inda ka zo duniya ka ci albarkan manzon Allah, saboda asalin halittar taka ma saboda manzon Allah aka yi sallallahu alaihi wasallama. To wannan kenan yana nuna mana cewa kowa arzikin manzon Allah yake ci. Sannan akwai ayoyi da yawa da suke ƙara fito mana da wannan karatun. Allah subhanahu wataala yana cewa wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, ba mu aiko ka ba sai dan ka zama rahama ga talikai, in ji Allah subhanahu wataala. Alamina duk abin da ba Allah ba shine alam. Manzon Allah rahama ne ga muminai saboda sun yi imani da shi za su tafi aljanna. Rahama ne ga kafirai saboda sun kafirce wa Allah, Allah ya ƙyale su bai aiko musu da azaba ba tun a duniya. Sannan rahama ne ga munafukai saboda sun aminta daga a yaƙe su, suna yin munafurcinsu amma ko ba a yaƙe su ba, suna nan da'ira ta musulunci, ana al'amura da suna na al'amuran addini. Kawo kowa ya ci albarkan manzon Allah kenan. A wata ayar Allah yake ƙara fito mana da abin, yake cewa laqad ja'akum rasulun min anfusikum ko min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufun rahimun. Allah ya ɗau sunayensa guda biyu ya ba wa manzon Allah, kamar yadda ya ce inna Allah bin nasi la raufur rahim, sai kuma ya ce wa manzon Allah bil mu'minina raufun rahimun. An hakaito cewa wata ran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tambayi mala'ika Jibril, hal asabaka min hazihi rahmati shay'un?
Kai ma mala'ika Jibrilu, wannan rahamar da Allah yake cewa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamina, rahaman nan wani abu ya same ka daga ita? Sai ya ce wa manzon Allah, ƙwarai kuwa, kuntu akshal aqibata, na kasance da ina yin ɗari ɗari, ina tsoron abin da ka iya faruwa, saboda na ga yadda aka yi da Iblis. Wasu suna cewa yana daga cikin annabawa, yana daga cikin mala'iku, ya zama ya samu zamiyar kafa. Mala'ika Jibril ya ce ni ma ina ɗari ɗari kan na sami irin wannan zamiyar, amma fa amintu, sai na samu aminci, na samu garanti saboda albarkar ka ya Rasulullahi. Inda Allah yake cewa muda'in samma amin, muda'in samma amin. To daga nan na saki jiki kawai, na san na sha saboda albarkar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sannan akwai hadisi wanda ba sai mun kawo marajinsa ba saboda yanayin lokaci. Manzon Allah yana cewa inna ma ana rahamatun muhdatun, ni in ji manzon Allah rahama ce wadda Allah ya ba da kyautar ta gabayi. Shine Alfazazi yake cewa huwar rahmatul muhdatu lil kauni kullihi. Manzon Allah shine rahamar da Allah ya ba da kyautarsa ga halitta baki ɗayansu. Sannan har ila daga abin da yake nuna mana kowa arzikin manzon Allah yake ci jama'a, shine kasancewar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine wanda ya tsamo bayi daga wuta zuwa aljanna. Allah yana faɗa a cikin Alƙur'ani, wa kuntum ala shafa hufratin minan nari fa anqazakum minha. Da kun kasance a gabar wutar jahannama, sai ya zama manzon Allah ya zo ya tsamo ku, ya kai ku aljanna. Shi yasa wata rana a cikin wani hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da aka ya dawo daga yaƙin Hunainu, ya raba ganima, ya ba wa mu'allafatu qulubuhum, sai ya zama mutanen Madina wasu suna gunaguni a cikin su, suna ganin ba a musu daidai ba. Da manzon Allah ya ji labari, sai ya zo yana kudu ba a ciki yake cewa ku tuna ni'imar da Allah ya muku, shin ba ku kasance alam takunu dullalan fahadakumullahu bi, na tuna muku irin ni'imar da Allah ya yi muku saboda ni, shin da ba ku kasance a cikin bata ba sai Allah ya shirye ku saboda ni? Wa kuntum alatan fa aganakumullahu bi, da ku talakawa ne Allah ya wadata ku saboda ni. Kuma kun kasance kanku a rarrabe, fa allafakumullahu bi, Allah ya haɗa kanku da albarkata. A ƙarshe manzo Allah ya lallashe su. Shi yasa wasu daga cikin malaman tafsiri da suka zo tawilin faɗin Allah wa wajadaka dallan fahada, malamai suka yi ta ƙoƙarin ya za a yi a kauce wa zahirin lafazin. Wasu suka ce kawai akwai ƙira'a da ta zo amma shazza ce, ƙira'ar Hassan, wani daga cikin masu ƙira'a kenan, wanda ya karanta da rufa wa wajadaka dallun fahada wa wajadaka ailun fa'agana. Yace suka ce to kawai wannan fasarar za a ɗauka cewa abin da Allah yake nufi wa wajadaka dallun ba dallan ba, a ɗau waccan ƙira'ar wa wajadaka dallun, batacce ya same ka, fahada sai ya shirya da albarkarka, wa wajadaka ailun fa'agana, sannan talaka ya same ka ya Rasulullahi ya bi ka sai ya zama wadatacce ya samu kuɗi. Suka ce sai a ɗauko wancan hadisin da Allah manzo Allah yake gaya wa mutanen Madina alam ajidukum dullalan, to shine wa wajadaka dallan fahadakumullahu bi, wa alatan shine wa wajadaka ailun fa agana kenan, wa wajadaka dallan fahada, wa wajadaka ailun fa agana. Sannan har ila a gurguje jama'a, daga irin albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wadda kowa yake cinta ko arzikin manzon Allah da kowa yake ci, shine kasancewar Allah subhanahu wataala ya ta'allaka gafararsa da zuwa gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah yake cewa walau annahum izzalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullaha wastaghfara lahumur rasulu lawajadullaha tawwabar rahima. Allah ya ce duk sanda ya zama mutane sun zalunci kansu, da a ce za su zo gurinka ya Rasulullahi, ko kana da rai ko bayan kafaku, suka zo fastaghfirullaha, suka nemi gafara Allah, sannan wastaghfara lahumur rasulu, sannan manzon Allah ka sa baki, to lawajadullaha tawwabar rahima, da Allah ya musu gafara. To kaga wannan ma arzikin manzon Allah ne da bayi suke ci. Duk irin kasassabar da kai da irin zunubin da kai, in ka je gaban manzon Allah yana da rai ne ko bayan ya fuku, ka je kabarinsa ka zube, ka nemi gafara Allah, ka nemi manzon Allah, kai tawassuli da shi, ka nemi manzon Allah ya sa baki, to Allah ya ce zai gafarta maka. Saboda haka jama'a gurguje, saboda yanayin lokaci, takaddan ma na mai da ita cikin aljihu ba ta karantu ba. Saboda haka Allah ya ba mu albarkar waɗannan malamai da muka zo muka ji ilimin muka daga gurinsu. Allah ya saka wa kowa da alkhairi. Allah ya saka wa waɗannan mutane da suka shirya wannan taro da mai albarka. Allah ya mai da kowa gida lafiya saboda albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya biya mana bukatun mu baki ɗaya. Ya rabbi bil Mustafa balligh maqasidana wa ghfir lana ma mada ya wasi al ƙarami. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.